Sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mata Abdallah, kashi na 8. Littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Fatima ta zo wajen Muhibba. Har Muhibba take cewa Allah ya sa lafiya. Ta faɗa babu yabo ba fallasa tare da zama hannunta. Dariya ta yi sannan ta ce, kin ga lafiya lau wallahi, dama wata ƙawata ce ta ce min ta ganki a gurin party kuma kin burge ta sosai. Shine ta bani 50,000 na kawo miki kya sha alawa da irin kayanmu na mata. Ta ƙarashe maganar tare da kanno ido ɗaya. Sai kuma aka yi rashin sa'a ni ban na shan sweet bare kayan ku na mata. Na faɗa babu yabo ba fallasa don babu wata hujjar da macen da ban sani ba za ta min kyautar kuɗi har haka. Gaskiya in ba dai tana da wata mummunan ƙuduri a kaina ba. Duk da na sha jin Maryama na faɗin wasu mugaye mata na amfani da kuɗi su saye mutum har su ɓata mishi rayuwa a banza. Sannan maganganun budurwa Fatima sun yi matuƙar ɗaure min kai. Kai Muhibba, idan ba kya son sweet sai ai ba kya rasa abin da zaki da kuɗi ba, tunda na ga ba wani kuɗi kike samu ba, sannan kayan mu na mata kam ai dole ki sha su, in ba dai har yanzu ba a fara sha'ani ba da Abdallah. Maganar ta ta daki dodon kunne na, na kalle ta da sauri, tabbas ta fara bani tsoro, duk da dama bai kamata na yi saurin yarda da mutum irin budurwa Fatima ba. Kai tsaye na ce, ni na ce miki ina son kuɗi ko ku Abdallah ne ya ce miki baya ban kuɗi? Ko baki faɗa bayan na san ba su baya baki daga yanayin gidanku kam, kuma na san Abdallah dai ba zai baki ba, ko da yake ina maganar kuɗi ma aikin samu ya kula da ke tukunna. Miƙewa na yi tsaye ina kallon ta tare da girgiza kai na ce, ikon Allah. To budurwa Fatima, ni kam sai an jima, don bana tunanin akwai wani abu mai amfani da zan kuma saurara. Ko? Ke kan baki san duniya ba yarinya. Anyway, zan ajiye miki kuɗin a hannuna don ba zan iya mayar mata ba, don bana so ta raina miki aji. Duk lokacin da kike buƙatar su kya neme ni, ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana gyara jakarta. Ban ce mata komai ba, na wuce ta abuna yayin da hankalina ya koma gida biyu. Shin me budurwa Fatima ke nufi da maganganunta? Me yasa komai sai ta yi ƙoƙarin saka Abdallah ne a ciki? Me ya shafe ta da lamarin mazana da mijina? Dan ƙaramin tsaki na saki tare da karkatawa ga lambar da Umma za ta turo min. Ina shiga wayata na ɗauka kuma na iske message ɗin Umma. Duk da na ji daɗi amma zuciyata bugawa take da na tuna masifar da zan sha gurin Maryama. Bare ma a ce ita ne take da gaskiya. Ringin ɗaya ta ɗauka haɗe da sallama kamar ko da yaushe, ta haɗa da faɗin, sunana Maryama, da wa nake magana? Don na ga baƙuwar namba ta Najeriya, ni kuma yanzu kun san dai ina Cairo. Cikin sanyin murya na ce, Maryama? Kan ubancan Muhibba, wane ɗan iskan ya baki namba ta kuma? Oh, kin gama cin amarcin kin tuna da Maryama banza ko? To uban me zan miki yanzu bayan duk iskancin da wulaƙancin da kika min ke da mijinki? Kuka ya ƙwace min na ce, Maryama, ki tsaya ki ji ni mana. Na ji me? Ke wallahi kin san dai ban na son iskanci ko? Cikin kuka sosai na ce, Maryama, da gaske? Sassauta murya tai tana faɗin, kamar kuka kike ko Muhibbata? Kin san dai wasa nake miki ba bala'in gaske nake ba ko? Kamar tana gani na na gyaɗa kai tare da kiran sunanta. A ruɗe ta fara faɗin, menene Muhibba? Ki bar kuka don girman Allah, ki faɗa min me aka miki. Abdallah ne ko? Yi shiru mana ki ji Muhibbata. Tausayinta ya kama ni yayin da na ji tsanar kaina da ta Abdallah da ya raba ni da Maryama ta lokaci guda. Kamar ta yi kuka ta ce, ko baki da lafiya ne Muhibba? Dan Allah ki min magana mana kin ji? Jin shirin yayi yawa yasa ta ce, shikenan kin yi shiru kin ji ko? Ranar Monday zan dawo na ganki Muhibba. Babu amfanin zama na nesa da ke muddin zaki dinga shiga damuwa, dan Allah ki yi shiru. Ki yi haƙuri Maryama, na faɗa muryata na rawa. Wai menene Muhibba? Dan Allah faɗa min matsalar ki. Babu komai Maryama, kawai na yi kewarki ne sosai Maryama. Kuma na san na miki laifi, dan Allah ki yi haƙuri. A raunane ta ce, ban yi fushi ba Muhibba, ki daina kuka kin ji ko? Zan dawo ai. Ba sai kin dawo ba Maryama, an jima da daddare zan kira ki. Shikenan Muhibba, ki kula kin ji ko? Gyaɗa kai na yi tare da yanke wayar. Allah sarki Maryama ta, na faɗa.
Sai isha sannan mutanen gidan suka dawo. A tunanina zai leƙo gurina, amma sam babu alamunsa. Wani sashe na zuciyata ya hane ni da maganar Maryama, yayin da na yi niyyar ba zan tambaye shi komai ba. Asali ma ba zan sake tada maganar ba. Kamar yadda umman su Abdallah ta faɗa, washe gari da maraice sai ga ta da leda. Gari yayi kusan rabi. A lokacin na fito zan ɗauki ruwan a firij ɗin falo na ji sallamar ta. Juyawa na yi na kalle ta, lokaci guda na ga tsantsar kamanninta da Abdallah na. Aje robar ruwan na yi na matsa sosai na duka har ƙasa tare da amsa sallamar ta. Kaina a ƙasa na ce, "Ina wuni?" Cikin fara'a ta amsa da "Lafiya. Lafiya lau, alhamdulillah, muka same ku?" Allah sarki, ashe umman ta san da zamana. Cike da jin kunya na ce, "Alhamdulillah Umma, dan Allah ki zauna." Ɗan murmushi ta yi sannan ta ɗan raɓe gefen kujeran cikin jin nauyi. Lemo na ɗauko mata da ruwa na zuba mata a kwaf na ɗauka. Kaina ƙasa na miƙa mata. Girgiza kai ta ce, "Alhamdulillah, nagode, kin ji ko? Allah ya muku albarka. Ke kaɗai ce a gidan?" A hankali na ce, "A'a, suna ciki." Taimaka ki musu magana dan Allah. Ya jikin Hasnar? Ban san ma ni ba ta da lafiya ba, kawai dai na ce mata da sauƙi. Miƙewa na yi na je na yi knocking a part ɗin Abdallah don na tabbata suna ciki. "Wane ne wannan?" Ya faɗa a hankali cikin sanyin murya. Shiru na yi don wannan ne karo na farkon tunkarar ɗakin shi. "Hasna," ya kuma faɗa. A hankali na ce, "Muhibba ce." "Okay, assalamu alaikum, zan iya shigowa?" Na faɗa cikin sanyin murya tare da tsayawa bakin ɗakin. Mata da ɗakin mijinta, waye isa hana ta shigowa? Shigo mana matar Abdallah. Gabana ke faɗuwa na tura ƙofar a hankali na shiga. Turis na yi ganin kwalbar giyar da ke gaban shi. A firgice na ce, "Na shiga uku, me kake sha ya Abdallah? Allah ya sa ba giya bace." Murmushi ya sakar min yana faɗin, "Giya ne ko me? Ke ma za ki sha, matar Abdallah?" Fitowar 'yar budurwa ɗaure da ɗan guntun tawul ya katse min abin da na yi niyyar faɗa. Dukan ƙirjina ya tsananta yayin da na kasa furta kalma ko guda ɗaya. "Wannan ita ce ƙawata, matar Abdallah," ya faɗa tare da nuna matashiyar budurwa da hannunsa. A razane nake kallon su baki ɗaya yayin da na sandare inda nake, ko ƙafata na kasa ɗagawa. Kafin na yi wani yunƙuri na ga yarinyar a gabana tare da kamo hannuna tana faɗin, "Gaskiya Abdallah ka yi sa'ar mata, babu tayarwa a cikin su." Fuske hannuna na yi ina ƙoƙarin tsayar da hawayen da ke zuba daga idona kafin na fara jan ƙafata da niyyar barin ɗakin. Abdallah ne ya sha gabana yana faɗin, "Wai me ke damun ki ne Muhibba? Gaisawar ma ba za ki iya da ƙawata ba? Please, wai me ke damun ki ne? Kawai fa ƙawata ce. Gaskiya kina kwafsa min da yawa, kin san Allah da Hasna ce ko?" Da ɗaga mishi hannu na yi ina kallon ƙasa, cikin sarƙewar murya na ce, "Ni ba Hasna bace Abdallah, Muhibba ka nake." Murmushi yayi mai sauti yana kallo na. "Anyway, faɗa min me ya kawo ki ɗaki na?" Girgiza kai na yayin da wani abu ya tokare min maƙoshi. A hankali na juya baki na ɗauke da addu'a, yayi saurin kamo hannuna tare da fusgo ni baya. Ban san lokacin da na kifa mishi mari ba tare da an gaza shi gefe na ɗago rinannun idona ina kallon shi. Cikin tsawa na ce, "Kar ka ƙara taɓa ni Abdallah." Juyar da kai yana fusgar da iska da ke bakin shi. Lokaci guda idon shi ya kaɗa yayi jawur, 'yar budurwa ta yo kan shi tana tare da kamo hannun shi tana kallo na. Mayar da kallonta ta yi ga Abdallah tana tambayar shi, "Matarka na da hankali kuwa Abdallah?" Ɓacin ran da na gani yanzu bai kai na marin da na mashi ba. Ya ture ta daga kusa da shi yana zabga mata wani irin kallo. "Ki iya bakinki," ya faɗa cikin sarƙewar murya. Taɓa baki tayi tana hararata, a hankali tace, "Kayi haƙuri, ba ni ce na ce zo man bara." Wata ƙofa ya nuna mata yana faɗin, "Please fita." Kusa da ni ya matso ya saka hannu ya ɗago fuska na yana kallon cikin idona. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Kishin da nake gani a idonki kaɗai ya ishe ki baƙin ciki Muhibbata." Limshe ido na yi tare da juyar da kaina na fice yayin da nake jin zuciyata kamar za ta fito. Ban bi ko ta kan Umma ba na nufi ɗakina. A bakin ƙofa na ji Umma na faɗin, "Wannan wace yarinyar Hasna Abdallah?" Kai tsaye ya ce, "Eh, ita ce Umma." Juyawa na ina kallon shi a tsorace jin me yake faɗa. A hankali na sulale dirshan bakin ƙofar ɗakin tare da zuba musu ido ina fitar da ƙwalla masu zafin gaske. "Abdallah, lafiya kuwa?" Umman ta tambaye ta tana nuno ni da hannu. Miƙewa ya nufo da sauri yana faɗin, "Lafiya lau Umma.
Da yake tana da matsalar jinnu, wani sa'in sai dai kawai kiga ta zube, wataƙila su ne suka zo yanzu. Kuka na saki da ƙarfi ina girgiza kai, Allah ya isa Abdallah, ka cuce ni, ka zalunce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Dariya ya saki a hankali tare da dukawa kusa da fuska na yana faɗin, tashi ki shige ciki tun kafin na baki mamaki Muhibbata. Sannan ya tofo min yawu kamar yana min addu'a. Wane mataki ne ya rage baka bani ba Abdallah? Allah ya isa kawai zan miki, kin san kuma dole ta biki, ya faɗa ɗauke da murmushi. Sai mai idan ka min Allah ya isa Abdallah, ko baka min ba ni na maka Abdallah. Kin ga ba umma na bace wannan, ƙanwarta ce, ki tashi ki shiga ciki don ba ta ƙaunar aure na da ke, don bata san ki ba ne shi yasa har ta tsaya tana miki magana. Ƙarya ne Abdallah. Murmushi ya saki tare da juyawa yana kallon Umma. Ganin hankalinta ba gurin yake ba yasa shi fusga ta tura ni ɗaki tare da janyo ƙofar da ƙarfi ya rufe. Na yi kuka kamar raina zai fita tare da nadamar yadda na yi na auri Abdallah. Umma na na kira, cikin sa'a ta ɗauka yanda na faɗa mata duk halin da nake ciki. Na san Umma na ba ta taɓa bin bayana ba, wannan karon ma cewa ta yi na dage da addu'a sannan na gyara halina. Wataƙila akwai abin da nake mishi wanda baya so. Cikin kuka na ce, Umma, munafiki ne wallahi, baya so na. Ɗa kawai yake buƙata daga gare ni sannan ko iyayensa. Katse ni tayi tana faɗin, a'a kul Muhibba, kar na kuma jin kalmar ɓatanci daga bakinki. Umma na so ta tsaya na mata bayanin halin da nake ciki, amma sam ta ƙi saurara ta, illa kawai ce min take yi, haƙuri Muhibba. Ki ci gaba da addu'a, babu wanda ke jin daɗi a gidan aurensa, ki riƙe sirrin aurenki. Daga ƙarshe ma kashe wayar tayi abinta. Da daddare ina zaune bisa abin sallah ya shigo ɗauke da leda a hannun shi, zama yayi gefe na yana kallo na ƙasa ƙasa. A hankali ya ce, me kike roƙawa Abdallanki? Wani baƙin ciki ne ya tokare min maƙoshi, na ce, roƙo nake Allah ya kashe ka Abdallah. Dariya ya saki har da riƙe ciki kafin ya kafe ni da ido yana faɗin, kai Muhibba na, ai kya bari na ga yaron da zaki haifa kafin na mutu ko? Juyar da kai na gefe tare da nuna mishi ƙofa na ce, dan girman Allah ka fitar min daga ɗaki Abdallah. Tattausan murmushi ya saki yana faɗin, kin yi tusa ne Muhibba ta, shine kike korata don ba kya so Abdallan ki ya shaƙi warinta ko? Kar ki damu kin ji ko, ba zan damu ba dan na shaƙi tusar matata. Rasa abin da zan ce mishi na yi, don haka na rufe bakina tare da kwantar da kaina saman cinyata. Haka rayuwa ke tafiya har ciki na ya tsufa, ita ma Hasna kam ko ban tambaya ba na san cikinta ita ma ya tsufan. Yanzu kam ina samun sauƙin lamarin Abdallah, bare ma da Maryama ta zo har gida ta ɗan bani shawarwari, haka ni ma idan na je gidan mu Umma na na bani shawara sosai, sai dai har lokacin ban da wata hujjar da zan ce dangin Abdallah ba su san ya aure ni ba. Yau kam ina zaune ya shigo ɗakin ya iske ni ina tsefe kaina. Ya daɗe tsaye yana kallo na kafin ya tako har inda nake tsugunna tare da karɓar matsefin yana murmushi. Juyar da kaina ina faɗin sannu, dan yanzu ya fara fita a raina kwata-kwata, ko magana don ta zama dole nake mashi. Murmushi ya kuma saki tare da janyo ni jikinsa bayan ya zauna yana faɗin, kin ci abinci ko? Banza na yi mishi, ya kai hannu ya shafi cikin tare da juyo fuska na yana faɗin, kin bar fushi da Abdallah haka kin ji ko? Dan a banza kike fushin ki, Abdallan ki bai cika damuwa da fushin ki ba. Haka ya ƙaraci maganar shi, ban ko kula shi ba har ya gama min tsifar, sannan ya miƙe yana faɗin, shine ko sannu ba za ki min ba ko? Ai ba ni na saka ka ba, na faɗa kai tsaye. Tattausan murmushi ya saki tare da jan gashin da ƙarfi, na saki ƙara na riƙe mashi hannu ina kallon shi. Kashe min ido yana faɗin, sake min hannu tunda ba ke kika sani ba. Turo baki nai na ce, ka sake min gashi to idan na ƙi fa? Shiru nai ina kallon shi, lokaci guda na mayar da kaina ƙasa. Murmushi yayi ya saki kan tare da sumbatar tsakiyar kaina, ya juya yana faɗin, ina bala'in so na ga kina kuka Muhibbata. Amma sam yau kin ƙi faranta min a Abdallan ki rai. Allah ya isa, na faɗa tare da raka shi da harara har ya bar ɗakin. A ranar da daddare ciwo ya ci ƙarfi na, tun ina daurewa har na kasa na fara kuka. Ganin abin ya ƙi ƙarewa ya sa da ƙyar na rarrafa na je na buga musu ƙofa, a tare suka fito suna tambayar waye. Ina tsugunne bakin ƙofar ɗakin cikin kuka na ce, ciki na Abdallah, don Allah ka taimaka min, mutuwa zan yi.
Mayar da kallon su suka yi gare ni lokaci guda kafin ya duƙa gabana ya riƙe hannuna a ruɗe yana tambayar me ya samu cikin Muhibba. Kwantar da kaina na yi a cinyarsa ina faɗin ciki na Abdallah, ciki na, bayana Abdallah, ka taimaka min, ƙuguna zai cire Abdallah. Ɗago kai na yayi a ruɗe yana faɗin ki yi haƙuri Muhibba, ki daina kukan, kin ji ko? Ba abin da zai same ki insha Allahu. Ganin jini ya fara zuba yasa ya ɗauke ni a ruɗe yayin da Hasna ta koma ciki ta ɗauko waya ta kira nurse. Ɗakin shi ya shigar da ni ya kwantar saman gadon shi yana jera min sannu tare da hura min iskar bakin shi a goshi, haka hannun shi na saman goshi na. Mintuna kaɗan nurse ɗin ta zo, sai dai duk yadda ta kai ga ƙoƙarin ta ga na haihu sam na kasa, saboda ƙarfi na ya ƙare, gashi numfashin yaron ya fara ɗaukewa. Cewa tayi gaskiya sai dai a kai ni asibiti dan da ƙyar zan iya haihuwa da kaina. Cikin tashin hankali aka tafi da ni asibitin, su ma sun yi bakin ƙoƙarin su amma dole sai an min CS. Abdallah kam yayi mugun kiɗimewa har ya fara bawa Hasna haushi. Hannuna gam ya riƙe lokacin da ake ƙoƙarin shiga da ni tiyata yayin da idon shi ya kaɗa yayi jawur. Cikin kuka na ce mutuwa zan yi Abdallah, dan Allah ka yafe min, na yafe maka Abdallah. Girgiza min kai yayi yayin da hawaye suka fara wanke mishi fuska. Ba za ki mutu ki bar ni ba Muhibbata. Da ƙyar na kai hannu na goge mishi hawayen ina murmushin azaba. Ciki na Abdallah, wallahi na san mutuwa zan yi, dan girman Allah ka kula min da yaro na, kar ka bar sa ya wulaƙanta a gidanka kamar mamansa Abdallah. Na ce miki ba za ki mutu ba Muhibba, ba za ki taɓa mutuwa ba, ki bar ni. Ya faɗa da ƙarfi tare da dafa kanshi da hannu bayan an cire hannun shi daga nawa. Ni kam har ga Allah na yanke wa kaina da rayuwa saboda azabar da nake ji. A hankali ya ce ka min alƙawarin zaka kula min da yaro na Abdallah. Ana rufe ɗakin yayi zaman dirshan a bakin tiyata ɗin tare da haɗa kai da gwiwa yana fitar da wani irin gurnani. Cikin ikon Allah aka fito da abin da ke ciki na, baby boy ne mai kama da Abdallah duk da yana jariri, gashi jawur da shi kamar a taɓa jini ya fito. Ni kam ban san inda hankali na yake ba sai da safe lokacin da na farka na iska Abdallah zaune gefen gadona yayin da umma na take jan carbi, sai maman su Maryama da yayar umma na. A wahale na juyar da kaina ina kallon Abdallah da idon shi suka yi jawur da alama yayi kuka. A hankali na laluba gefen da nake tunanin zan ji abin da na haifa amma babu shi, don haka a wahalce na ce ina yaro na ya Abdallah? Da sauri ya kalle ni tare da kallon umma na. Lokaci guda ya miƙe da sauri ya bar ɗakin. Umma Rabi ce ta matso tana faɗin sannu kin ji ko Muhibba? Gyaɗa kai nayi ina cije baki yayin da na kuma buɗe baki a hankali na ce Umma dan Allah zan ga yaro na? Lumshe ido ta yi yayin da hawaye suka fito mata sosai tare da dafa goshina tana faɗin yana nan Muhibba, ki bari ki huta sai a kawo miki shi ki gan shi. Lafiyar shi lau Umma, na faɗa tare da juyar da kaina gefe guda. Murmushi ta yi wanda da gani iyakar sa leɓe. Kafin ta yi magana wannan nurse ɗin ta shigo tana faɗin ya mai jikin take? Sannu kin ji ko? Umma na ta amsa da gata nan ta farka, Allah ya ƙara sauƙi, ta kuma faɗa. Ya Hasna take? Umma na ta faɗa a sanye. Alhamdulillah, ita ma yanzu ta sauka ta samu yaro namiji. Yadda kai na yi jin abin da aka faɗa tare da lumshe ido na, bacci yayi awon gaba da ni. Alhamdulillah, Umma Maryama ta faɗa. Kallo ta bi yaron da shi bayan Umma Abdallah da matar Kawu Dalha sun fita, sannan ta mayar da kallonta ga Abdallah tana faɗin ya ƙi karɓar nonon Abdallah, ko zaka faɗa nurse sai ta faɗi madaran da za a bashi ya sha, kaga tunda aka haife shi bai sha komai ba har ya fara jigata. Shiru ya mata tare da dafe kanshi da hannu biyu, a hankali ya lumshe idon shi ya buɗe su tar akan yaron da ke da uban rurin kuka. Lokaci guda idanun shi suka kaɗa suka yi jawur yayin da tausayinsa ya cika mishi zuciya, anya bai zalunci yaronsa ba kuwa? Kafaɗar shi da ta dafa tana faɗin Abdallah yaron nan ya cika kuka wallahi har ya fara damuna. Kaga wallahi shi yasa na so a ce ta haifo min baby girl don na fi sha'awar ta, ban cika son baby boy ba. Shiru ya kuma mata tare da ɗaukar yaron ya fara jijjigawa, sai dai sam ya ƙi daina kuka. Lumshe ido yayi tare da turawa yaron yatsan shi a baki, da sauri ya tafke ya fara tsotsa kamar ya samu nono, yayin da yake sauke ajiyar zuciya akai-akai. Tausayin yaron yayi bala'in kama shi, 'yan siraran hawaye suka ziraro wa kamar akan kuncinsa. Kiran sunan shi tayi tare da janyo hannun shi saman cinyarta, Abdallah.
Dan juyowa yana kallon ta, ta ware ido tana faɗin, "Menene Abdallah na? Kana jin tausayin bebin mu tun jiya bai sha nono ba ko? To me zai hana a haɗa mishi tea kafin nurse ɗin ta zo, tunda na kira ta tun ɗazu?" Ya isa Hassana, don girman Allah ki rufe bakinki, ki bar ni da abin da ya damu zuciyata. Ya faɗa tare da kafe ta da jajjayen idanuwansa. Shigowar momin Hassana ta yasa ya aje yaron ya fice da sauri. A bakin ofis ɗin wani doctor yayi zaman 'yan bori, ya riƙe kanshi da ke bala'in juyawa. Maganganun Muhibba ke yawo a kanshi. Mutuwa zan yi Abdallah, don girman Allah kar ka bar yaro na ya wulaƙanta kamar ni Abdallah. Ka mun alƙawarin zaka riƙe min yaro na da kyau Abdallah. Ina son yaro na Abdallah. Ciki na Abdallah, wayyo bayana, ina ƙaunar ka matuƙar ƙauna Abdallah. Dan girman Allah ka mayar wa da yaro na ƙaunar da nake maka idan na rasu. Ka yafe min Abdallah, na yafe maka nima. Wasu zazzafan hawaye suka wanke mishi fuska yayin da ya miƙe zumbur ya nufi ɗakin da aka kwantar da Muhibbar. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai ma ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fidayam ta.